Nazarta TV. Kundin littattafan Hausa, ku kasance da mu.
Makirci kashi na 10.
In bata manta ba, irin shi Jamila ta fara yi mata. Ganin yadda duk su Ummu suka tsargu ya sa Safiya ta ce, "Tana da kyau, ya sunanta?" Shiru Ummu ta can ta ce, "Ismat." Safiya ta maimaita sunan Ismat ya fi a ƙirga. Lokaci ɗaya ta ji ƙaunarta ya ratsa ta, kamar ta ɗauke ta ta tafi da ita. A hankali Safiya ta ɗauki yatsarta ta ɗora akan kumatun Ismat da ke fama da shan chocolate. Tauna take, amma kumatunta gaba ɗaya loɓawa suke. Murya a sanye Safiya ta ce, "Ina son dimple nima." Murmushi Ummu ta ita ma nata kumatun suka loɓa. Zaro ido Safiya ta yi ta ce, "La, ke ma kina da shi ashe? Waccan fa?" Ta nuna Mardiya da ke gefe shiru kwana biyu kamar wata marar lafiya. Ummu ta ce, "Ba ta da shi." Ganin Safiya na neman daɗewa a wajensu ba ta yi abin da ya kawo ta ba, da sauri ta miƙe ta ce, "Zo ki gani." Jiki a sanye Ummu ta tashi. Makwancin Ismat Safiya ta nuna mata ta ce, "Ki tsaya a nan, zan fita waje, ki ɗauki gudumar nan, ni ma zan samu wani abu. Zan buga bangon. In kin ji ba daidai wajen na buga ba, sai ki buga daidai wajen yadda zan gane." Da to, Ummu ta amsa tana matsawa wajen da Safiya ta nuna mata. Sai da Safiya ta leƙa ta ga ba kowa tukun ta fice a gate ɗin gidan. Gida ne babba dan ta waje ya kusan cinye layin gaba ɗaya. A haka Safiya ta zagaye ta haura filin da ya zama matasan unguwar ke buga bal ta shiga. Haka ta yi ta dukan bangon wajen tana sauraron ta ji na Ummu. Ummu na daga can ita ma tana jiran ta ji bugun Safiya, amma shiru. Haka dai ta yi ta kasa kunne tana saurara. Cikin ƙudurar Ubangiji ta ji bum ta gefe. Ai kuwa da sauri ta bugi saitin inda nan ne wajen kwanciyar Ismat. Daga waje har Safiya ta yi niyyar dawowa ta ji bugun Ummu. Don ta tabbatar da lallai wajen ne ta ƙara bugawa da ƙarfi. Ta can Ummu ita ma ta buga. Murmushi Safiya ta yi tukun ta ciro maka da ta ɗauko a school ta yi zane a saitin wajen. Sai da ta ga ink ɗin makar ya daina fita tukun ta kwaso da gudu ta shige gidan. Ko ta kan ɗakin Ummu bata sake bi ba, ta yi gaba abinta.
Tun daga wannan rana, Safiya bata sake shiga gurin su Ummu ba.
Abu ɗaya ne kawai, in har bata je school ba tana ganin girmawarta, kuma ko da yaushe da cikin nan nata na zannuwa. In ta fakaici idon Momi Jamila, to da kanta za ta shiga kicin ta samo musu abinci. Akai akai take tambayar ya Ismat take, ta ƙara wayo da girma. Murmushi kawai Ummu take, ba ta cewa komai. Duk ran da Momi Jamila ke gida, Safiya ba ta taɓa nuna ta san Ummu, ko kallon inda take ba ta yi har ta ƙaraci zamanta a wajen. Haka ba ƙaramin mamaki yake ba Ummu ba. Can ƙasar ranta kuma tana ƙara gasgata tabbas lallai jini ba ƙarya ba ne. Haka rayuwa ta ci gaba da gungurawa. Momi Jamila dai bata fasa azabtarwar da take ma Ummu ba. Sai dai takan ɗaga ƙafa wani lokacin. A haka suka ci gaba da rayuwa kullum cikin zulumin Momi Jamila za ta ga Ismat, gashi ta ƙara girma da wayo. Wani lokaci in Ummu ta ji tafiya ko kuma ta ji a jikinta Momi Jamila na zuwa, haka za ta yi maza ta kai Ismat cikin toilet ta haɗa ta da kayan wasa, ko kuma in Safiya ta bata chocolate ɗin da bata fashin siya ma Ismat ɗin sai ta bata. Nan za ka ji ta luf ta yi shiru. Wani lokacin in ta shanye chocolate ɗin sai ta rinƙa leƙowa kaɗan tana faɗin, "In fito?" Duk ma ba wannan ba, ƙudura da hukuncin Ubangiji ne kawai ke hana Jamila gane akwai ta. Allah dama ba azzalumin bawansa ba ne. Tun Ummi na saka ran ganin wani ceto daga Safiya, jin shiru ya yi yawa gashi an ɗauki watanni ya sa ta cire rai gaba ɗaya, ta dai ci gaba da gaya ma Ubangiji. Ta ɓangaren Safiya kuwa ta kasa samun damar aiwatar da abin da ta yi niyya. Yanzu Momi Jamila ta saka mata idanu fiye da zaton ku, har wata rana ta taɓa tsiye ta tace, "Sai in ga kamar kina wani abu irin na marasa gaskiya, Safiya." Duk da Safiya ta ji faɗuwar gaban maganar da Momi Jamila ta yi, hakan bai hana ta basarwa ba. Har da ba za ta tanka ba, can dai ta ce, "Kamar ya, Momi?" Kallonta ta yi a ido ta sake cewa, "Haka kawai nake gani." Irin ko a jikin nan nata ta ce, "Ki daina ganin hakan to." Shi yasa tun daga nan ta ja baya da yin abubuwa, dan ta san sarai wace ce mahaifiyarta da kuma abin da za ta iya aikatawa. Bayan kusan shekara ɗaya da rabi. Lokacin Ismat tana da shekara 3 da 'yan kwanaki, yarinya ce mai tsananin wayo. Tun a wannan 'yan shekarun bakinta da ya buɗe raɗam, ta iya magana sosai. Sunan Ummu da Mardiya kuwa kamar a bakinta aka raɗa su. Wata rana tana cikin wardrobe yunwa ya ishe ta. Gashi Ummu ta ce kar ta kuskura ta sauko in ba ita ce ta sauko da ita ba. Su Ummu na zaune bayan uban wahalar aikin da suka gama sha, duk sun yi laushi su ma saboda yunwa. Sun saki jiki suna jiran tsammani. Da Ismat ta ji shirinsu ya yi yawa, dama gashi a takuran gaske take a wajen. Da iya ƙarfinta ta miƙar da ƙafarta ta tokari murfin wardrobe ɗin ya buɗe.
Unexpected Ummu ta ji wannan sound ɗin. Da gudu ta miƙe tsaye tana ƙwalalo manyan idanunta da a nan Ismat ta yi gadon su. Ba ƙaramin tsinkewa zuciyarta ta yi ba. Ismat na buɗewa ta leƙo kanta waje cikin tsamin maganarta ta ce, "Wallahi Ummu zan sauko in shiga can inda nake laɓewa. Ina ganin ku kuna zuwa in je in ce yunwa nake ji." Ƙara zaro idanu Ummu ta yi ta ce, "Na shiga uku ni Ummul Khair. Ismat, a ina kike laɓewa?" Dariya irin ta yara ta yi ta wani karkaɗe gashin kanta, sannan ta saka hannu ta sakayo marfin da ta buɗe da kanta ta sake kulle kanta. Tukun ta ɗan ɗaga murya kaɗan ta ce, "Ummu, colo kika ji?" Shiru Ummu ta can ƙasar ranta ta ce, "Ba zan dawwama ina ɓoye ki ba Ismat. Ko na ƙi ko na so, a yadda na lura wata rana za ki iya durowa ki fito a gaban Jamila." Numfashi mai nauyi ta sauke a bayyane ta ce, "Allah ga mu gare ka, akwai aiki babba a gabana ni Kairi." Anna tana ta shirye-shiryen tarbar jikanta, duk ta hana kowa da ke cikin gidan nan sukuni. Masu mata aiki biyu ta sa suka gyaro mishi ɗakin shi da ke kusa da nata fes. Sauke wannan ɗora wancan, sai ka ce irin mutane huɗun nan ne za su zo. Hanne mai yi wa Anna girki tana ta tsokanar Anna da bayan duk wannan ɗokin da kike yi, an jima kaɗan za mu ji kanku da mutumin naki ai. Dariya Anna ta yi ta ce, "Haba, shekaru 3 ai ba wasa ba ke kuwa, na yi ƙoƙari ma da ban ce a kai ni na gan shi ba." Haka suka yi ta wasa da dariya ana aiki bini-bini. Anna ta kalli agogo can sai ta ce, "Awa 6 nan ji nake kamar kwana 6 ne, sam lokaci baya sauri." Sanye yake da baƙin wando sai brown riga mai gida-gida, baƙin kwabashu ne a ƙafar shi, sai idon shi da ya rufe da baƙin tabarau. Cikin kuzarin shi yake saukowa daga matattakalan benen zuwa ƙasa. Tunda ya shaƙi iskar waje ya ja wani dogon numfashi tukun ya fesar murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Alhamdulillah, kowa ya bar gida?" Bai wani ɓata lokaci ba ya ƙarasa inda zai ɗauki kayan shi. Ɗauka yayi ya ja ya fice zuwa wajen da Sale ke jiran shi. Yana kuwa hango shi ya fito da sauri yana mishi barka da sauka. Cike da fara'a Imtiyaz ya bashi hannu suka gaisa ya ce, "Fatan na same ku lafiya, Malam Sale." Baki washe Sale ke amsawa haɗe da ɗaukan jakunkunan yana saka su a cikin bayan boot. Imtiyaz da kanshi ya buɗe kujerar gaba ya shiga. Malam Sale ya shigo suka kama hanya. Kafin su ƙarasa gida duk ya biya cika shi da surutai marasa kan gado da ba ganewa yake ba sam. Sanda suka shiga gida Anna har kukan murna ta yi ganin ɗan jikanta ya dawo. Sosai ya kwashi gara kafin daga baya ya shiga ya huta, yana son zuwa gidansu ya gaishe su suma. Da sassafe Safiya ta shiga ɗakin mominta. Sosai momi ke shiri ga katuwar akwati da ke aje a gefe, ga dukkan alamu tafiya za ta yi. Fuska ba walwala Safiya ta ce, "Ni dai zan iya zama momi, ba sai na je gidan su wata Anti Maryam ba." Ko kallonta bata yi ba ta ce, "Baki isa ba kuma, kwana 2 zan yi, ba daɗewa zan yi ba. Ba zan bar ki ke kaɗai a cikin gidan nan ba." Kamar Safiya ta ce ba ga su Ummu ba, shiru ta yi can ta ce, "Ba ga Daddy ba?" For the first time da Momi Jamila ta daka ma Safiya tsawa kenan a rayuwarta. Murya a kausace ta ce, "Sai na make ki in har kika kuskura na sake maimaita miki cewa ki haɗa kayanki kafin na gama shirya." Fu Safiya ta juya ta fita tana ƙunƙuni. Bayan ta fita Momi Jamila ta ce, "Ban da hankali ne zan bar ki a cikin gidan nan ke kaɗai? To ba asararriya ba ce ni." Safiya na shiga ɗakinta ta janyo ƙaramar jaka ta haɗa kaya kala biyu, sannan ta buɗe cikin kayanta ta ɗaga can ƙasa ta zaro kuɗaɗen da take ɗauka a ɗakin Momi Jamila ta watsa su a cikin jaka. A bayyane ta ce, "Tunda na ce sai na yi, ba wani wanda ya isa ya hana ni." Kafin ta fito daga ɗakin nan ta yi tsaki ya fi cikin kwano don takaicin tsawar da ta yi mata. Tun a daren jiya ta ba Ummu garin kwakinsu na kwana 2n da za ta yi, kuma ta gargaɗe ta akan in ta zauna dan kanta, in kuma ta yi gigin fita ta san me za ta taras a wajen, don haka ba ruwanta. Tana gama faɗar hakan ta juya ta yi ficewarta bayan ta tsartar mata da yawo. Tana ficewa Ismat ta leƙo ta ce, "Ummu, ita wace ce?" Da mamaki Ummu ke kallon yar hujin da Ismat ke leƙe, bata bata amsa ba, amma a ranta ta ce, "Tambayar da Mardiya bata taɓa min ba kenan." Tunda su Momi suka fita gidan, Safiya bata sake cewa komai ba, banda baƙin rai babu abin da take. Ganin ta ƙi tankawa ya sa Momi Jamila ta kwantar da murya ta ce, "Ki kwantar da hankalinki baby na, duk abin da kike so zan taho miki da shi. Kin ga barin ki ke kaɗai a cikin gidan nan ba za ki ji daɗi ba. Ba masu aiki, ba masu dafa miki abinci, kin ga zai zama da wahala, kuma gidan ya miki girma ke kaɗai. Inda ma a ce daɗin ki na nan to da sauƙi." Sharaf Safiya ta ce, "Ina ya je to?" Ƙut ta haɗiye yawu ganin yadda 'yar cikinta ke neman ƙure ta. Idonta na a titi ta ce, "Shi ma ya yi tafiya."
Safiya bata sake cewa komai ba har suka kai gidan Maryam. Ɗaki ɗaya aka ba Safiya ita ma gidan Anti Maryam ɗin kamar nasu gidan ne. Ba yara sam sai masu aiki, gara ma nan akwai masu aikin mata. Haka tana ji tana gani Momi ta tafi ta barta a gidan. Can wajen bayan azahar Anti Maryam ɗin ta leƙa Safiya da ke kwance tana tunanin ta yadda za a yi ta fice daga gidan nan yau dai ta aiwatar da abin da take jin shine daidai a ranta. Shine kuma taimako ɗaya da za ta iya ba Ummi da ahalinta. Anti Maryam ta ce, "Bacci kike ne, Safiya?" Tashi zaune ta yi ta ce, "Shi nake shirin yi dai." "Ok to, ki yi baccinki, ni zan ɗan fita, in kina da buƙatar wani abu ki sa su yi miki." Wani sanyi ta ji ya ratsa ta jin cewar fita za ta. Murya a sake ba kamar ɗazu ba ta ce, "A da lafiya to." Ko minti 10 ba ta yi ba da fita Safiya ta ɗauki ƙaramar handbag ɗinta ta sa kuɗin nan ita ma ta fice a gidan. Da ƙyar ta samu taxi ta gaya mishi inda zai kai ta. Suna zuwa gida ta ce wa mai taxi ɗin tana zuwa. Kai tsaye wajen mai gadin kusa da gidansu ta nufa. Yana ganin ta shi ma ya taso da sauri. Kwaɗayayyen matashi ne shi ma, ya girmi Safiya sosai, amma yana zuwa ya fara gaishe ta da rawar murya. Bata wani tsaya amsawa ba ta ce, "Za mu iya tafiya?" Jiki na rawa ya ce, "Duk ba sa nan Hajiya, za mu iya." Safiya na gaba yana binta a baya har suka isa taxi ɗin. Ba wata tafiya mai nisa suka yi ba suka kai inda za su. A nan cikin taxi ya barta zaune bayan ta ciro kuɗin da bata san ko nawa bane ta bashi. Ba su wuce minti 30 ba sai ga su sun dawo shi da wani ɗauke da su aluminium da ƙusoshi da kuma manyan gudumu sai ruwan batir a roba 'yan madaidaiciya. Fita ta ta koma gaba, su kuma suka shiga baya, mai taxi ya ja su suka tafi. Suna zuwa saitin kangon da shi ma filin Momi Jamila ne ta ce su tsaya. Ita ta fara fita sannan ta ce za su iya shigowa da kaya. Bayan ta sallami mai taxi ɗin ta shige. Da sauri ta ɓace ma ganin su ta ƙarasa wajen da ta yi ma shaida tun da daɗewa. Ummu na zaune suna shan gari ita da su Isma ta ji ana dukan wajen. Jiki na rawa ta tashi ta kara kunnenta, jin da gaske bugawa ake yasa ita ma ta ɗauki gudumarta ta buga. Ƙara kara kunnenta ta yi sosai. Safiya daga waje da ta ji ta amsa ya sa ta buɗe baki da ƙarfi ta ce, "Ki rufe wardrobe ɗin nan, sannan duk abin da za ki ji kar ki yi magana, ku yi shiru, zan zo na miki bayani." Ummi ba ta da ƙarfi ko kuzarin da za ta amsa da ƙarfi. Gudumar ta sake ɗauka kawai ta buga, shine ya nuna ma Safiya alamar ta ji kenan. Ba ko wani ɗar a ranta ta waiga ganin sun taho, sai da suka ƙaraso ta ce, "Daga nan zuwa nan za ku fasa. Na yi maka bayani daidai yadda zan iya shiga da fita ta wajen, sannan ku yi shi yadda zan iya buɗewa ta ciki." Baki a yashe ce, "Baki da matsala Hajiya." Jakar hannunta ta sake buɗewa ta ciro musu kuɗi ta ba su sannan ta ce, "Ku yi shi a yau ku gama, bana son a samu problem, ni zan tafi." Kamar zai faɗi ƙasa don godiya. Tana tafiya suka fara fasa bangon bayan sun zuba mishi ruwan batir yadda zai musu sauƙin fasawa. Tunda suka ga Safiya ta tafi suka sauya abin da ta saka su, duk da ta yi musu bayanin cewa ɗakin ta ne, ba ta samun fita a sanda take so, shi yasa ta ce su yi mata yadda za ta rinƙa fita. Fasa wajen suka yi har sai da ya faso cikin ɗakin. Da yake abin ba gaskiya a ciki, tun da ya leƙa ya ga katako ta ciki sai tsoro ya kama shi. Da dai ya ga sun fasa wajen kuma in har mutum ya takure jikin shi zai iya fita ta rami, yasa ya ce ma ɗan uwan shi da su yi su haɗa ƙofar ko ma ta yaya ne, tunda dai sun karɓi rabonsu. Matakalar da ta saka su su yi a wajen kafin su saka ƙofar duk ba su yi ba. Cikin ƙanƙanin lokaci suka haɗa ƙofar mai sakata ta ciki ba ta waje ba. Da yake ɗayan aikin shi ne, ba su wani sha wahala ba wajen haɗa. Kafin wani ɗan lokaci sun gama buge-bugen su sun kama kansu. Su ma duk a tsorace suke. Inda Allah ya taimake su da unguwar ba wasu mutane, da tuni wasu sun ankare da abin da ke faruwa. Safiya na komawa gidan Anti Maryam na shigowa ita sai da ta leƙa a ɗaki ta ga tana nan sannan ta wuce. Ta ɓangaren Ummu kuwa, tunda ta ji maganar Safiya ta kwashi Ismat da Mardiya da sam yanzu bata cika gane abubuwa ba, sai ta yi ta yin abubuwa na dole suka shige toilet. Kusan yinin ranar a toilet suka yi shi. Sauƙinta ɗaya da fargabar da ke damunta na hankaɗowar Momi Jamila a kowane lokaci ya ragu tunda tun san ta yi tafiya, amma duk da haka tana tsoron mutanen da ta ji muryarsu da su ganta. Yamma Sakaliya ta daina jin buge-bugen da suke, alamar sun kammala kenan. Haka ta sake tattaro su suka fito. A hankali kamar mai tsoron taɓa ƙofar wardrobe ɗin ta ɗan ja kaɗan ta leƙa kanta. Abun mamaki, da gudu Ummu ta ja baya tana dafe ƙirjinta sosai ta fashe da kuka tana faɗin, "Ashe yaudara ce yarinyar nan ta yi min, sai da na saka rai amma ta yi min haka." A hankali Mardiya ta leƙa ita ma ta dawo a tsorace jikinta na rawa ta ƙwaƙume Ummu da ke kuka kashirɓan. Sororo Isma ke kallon Ummu da Mardiya da ke kuka, ba wani gane komai take ba tunda yarinya ce. Ita ma leƙawa ta yi tana kallon wajen zaman nata. Shiru Ummu ta yi ta ga ko ita ma za ta ga abin da suka gani. Mamaki sosai abin ya bata ganin ko gizo Ismat bata yi ba, sai ma ta kalli wajen ta ƙara waigowa ta kalle su.
Turo ƙaramin bakinta ta yi gaba ta tura ƙofar, sannan ta dawo kusa da su Ummu ta ce, "Ummu, menene? Me kuke ma kuka?" Shiru Ummu ta yi tana sauke ajiyar zuciya, tana jin yadda gabanta ke ƙara faɗuwa tun da aka fara buge-bugen bangon nan. Murya a sanye ta ce, "Wani wawa keken rami na gani Ismat, na sha za mu samu mafaka ne, ashe ba haka ba ne, da sauran zamanmu a cikin wannan tsanani." Sam Isma bata gane me Ummu take nufi ba, Hausar da ta yi ba za ta iya ganewa ba a ƙaramin shekarunta. Danewa kan gado ta yi, ta tsaya a tsaye, sannan ta kamo kan Ummu ta jingina shi da cikinta ta fara cewa, "Ki shiru Ummu, yanzu ke ce mai kukan banza ba ni ba." Ta yi magana da gwarancin bakinta. Duk da Ummu na cikin wani mugun yanayi, hakan bai hana ta darawa ba. Wani lokacin in Isma ta faɗi wata magana sai mamaki ya kama ta. In ta yi wani abun ma.
To, ‘'yan uwa masu sauraro, yi haƙuri sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Taku har kullum Maman Yasmin. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.